Na'am, masu kallon mu da sauraron mu ta wannan channel na Abu Zainaba, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma kamar kullum za mu ci gaba da darasin mu a cikin English alphabet. Har yanzu dai muna nan a cikin English alphabet, amma yau za mu yi dubi ne a game da consonants and vowels. A darussan da suka gabata mun yi magana akan capital and small letters. To yau insha Allahu za mu duba consonants and vowels ne, kamar yadda za ku iya gani a rubuce a kan allo. Kuma kamar yadda na faɗa a wancan darasin shine, ina so kowa ya nema littafi da abin rubutu ya riƙa kwafan abubuwan da ake yi, saboda a nan gaba idan mun zo akwai darussan da za mu zo mu gabatar da su wanda za mu buƙaci mu yi referencing da abin da muka yi a baya, ma'ana mu yi nuni da abin da muka yi a baya. Saboda haka akwai buƙatar lallai a zauna a rubuta waɗannan abubuwa kuma a riƙa bitan su yadda ya kamata. Sannan kuma kar a manta a danna alamar subscribe da za a gan shi da jan rubutu, saboda duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo sai mutum ya samu a cikin sauƙi. Wannan shi ne. A gurguje, kamar yadda za a gani a rubuce, consonants su ne baƙaƙe, vowels kuma wasula. Consonants suna nan guda 21 ne, kamar yadda za mu gan su. Muna da B, akwai C, sai D, sannan F da G, sai H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Za ka samu su 21 ne. Sai vowels guda biyar, su ne A, E, I, O da U, su kuma guda biyar. Kaga guda 26 kenan. So wannan su ne a taƙaice. Sai mutum ya danna pause ya rubuta su a littafi. Insha Allah a darasi na gaba za mu kawo misalai da kalmomin da suka fara da consonants da waɗanda suka fara da vowels. Ina ga za mu dakata a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.